Hello. Hello. A cikin da muka gaishe ka da manya-manyan mota. A cikin da muka gaishe ka da manya-manyan.
An jam'iyyar APC, wannan alherin da gwamnatin Buhari ta yi, ka ɗauki titin jirgin nan kaɗai a ce shi kaɗai Buhari ya mana. Ka ɗauki magana dam ɗin nan, yanzu ga shi ruwa ya shigo Katsina na Dutsen Ma, shekara sama da 25 ko 30 ana son kawo ruwan nan, abu ya gagara. Amma yanzu gwamnatin Buhari ta kawo shi. Ka kalli da gwamnatin Aminu Bello Masari ta yi mana a makarantu na ilimi, an gyara makarantu kusan 2,500. Tun da aka shiga dimokuraɗiyya ba a gyara makarantu ba irin wanda gwamnati Aminu Masari ta gyara. Yadda aka mai da asibitocinmu, ga yadda aka yi mana hanyoyi, ga yadda aka mai da ayyuka na sashen gona. Abubuwan da gwamnatocin APC suka yi mana, shugaban ƙasa da gwamnan Masari, ai wanda bai APC aka yi waɗannan abubuwa, ai zai ji ba daɗi a ce ba gwamnatinsu ta yi wannan abun ba. Saboda haka jam'iyyar APC ta yi abin da ya kamata a yi. Shi yasa ka ga muna kokuwa mu zama 'ya'yan jam'iyyar, saboda ayyukan alkhairin da ta yi gashi nan kowa ya gani. Duk da ƙarancin tattalin arziki da muka tsinci kanmu, ku duba lokacin gwamnatin baya da ta wuce, an taɓa sai da gangar mai 100 da wani abu, 130, 110, 120. Amma nan gwamnati sai da ta saida shi ƙasa da 30, amma ta maintaining ƙasar, ana albashi, ana aikace aikace. Ka dibi jihar Katsina, in aka yi albashi abin da yake ragewa, amma ka dibi ayyukan da ake mana na alheri. Yanzu kusan kowace ƙaramar hukuma ba inda ba a aiki ba na project na ainihin aikin hanya. Babu wata mazaɓa ta kansila da ba a gyara wa makaranta ba, primary, secondary, babu ita. Ga asibitocinmu na tsohin ƙananan hukumomi yadda aka maida mana su. Asibitocinmu, ko asibitocin da ke abin ga Abuja irin su National Hospital, ba su fi asibitocinmu kyau ba, duk da wannan rashin kuɗin da ake. So gwamnatin APC ta yi ƙwarai da gaske. Wannan gwamnati ta Aminu Bello Masari, wanda duk bai yaba mata ba to kiyayya ce tsakanin shi da Masari, domin ayyukan alkhairin da ya a irin wannan ƙarancin kuɗi, to wallahi wanda bai ma APC yana ba shawara ya shigo, domin in aka yi waɗannan ayyukan alkhairi baka cikin wannan jam'iyya, to tarihi wata ran za a ce an yi gwamnati ta alheri, ta yi ayyukan alkhairi, sa'ilin nan kuma kai baka cikin wannan jam'iyya ta wannan gwamnati. To ina kira ga al'ummar jihar Katsina, yanda muke damun gaba ɗayan mu APC muke, babu wata kujera ta wata jam'iyya, duka ta APC ce. To haka za mu yi maintaining daga nan har illa masha Allah.
To kana ganin misali ranka daɗe, kamar jam'iyyar APC za ta iya sake cin nasara ga zaɓe na 2023 da ke
Daga wani gari ka zo kai? A inda Katsina ne, ai ko kai kaɗai ya kamata a tambaye ka. Masari ya gyara makarantu 2,500, ya gyara manyan asibitocinmu na duk local government, kowace karamar kuma an mata aiki na ruwa da kwalbati. Zaizayar ƙasa da muke fama da ita a jihar Katsina yanzu, daga shekara 30 zuwa yanzu, abin da aka yi na hanyoyin ruwa ba a yi ba a baya. Me kake so ce? Akwai sanda ba in yi albashi miliyan 200 ba ta ragewa. Ina yake samu? Wallahi ni ina cikin gwamnati ban san ina yake samu kuɗin nan ba, don abin yana ban mamaki. Irin waɗannan kuɗaɗe da irin ayyukan nan da ake, ku dibi abin da yake akan harkar noma, ku dibi motocin noma da aka sayo, ba irin sayan baya ba, aka sayo aka raba 'yan siyasa suka tafi wasu jihohi suka saida. Mu yanzu in ka fita da motar mu daga nan, kana wuce gidan mutum ɗaya sai ala da ya shigo, akwai tiraka jikinta, ga motar kunan za a yi ta da ita ta wajen gidan mutum ɗaya. Duk motocin da aka sayo na noma suna Katsina. Taki sai da ya zama iska a ko ina za ka saye shi, baya ba haka yake ba. Ka zo kana tambayar mu, babu wata jam'iyya take da kujera ɗaya. 'Yan majalisar dokoki ta jihar Katsina 34 APC, majalisar tarayya 15 abin ga APC, sanatoci uku APC, gwamna APC, mataimakin gwamna APC. Dukanmu 'yan abun ga siyasa ga mu APC. Ai ba wanda ya rage a wata jam'iyya.